Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman Allah ya kare mu da sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi har abada, wanda kuma Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi har abada. Ina shaida annan Muhammad, Allah babu an bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai. Ya saukar mana da mafi falalar littafi, shine Alqur'ani. Ya aiko mana mafi alherin manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shar'anta mana mafi girman shari'a, ita ce shari'ar musulunci. Ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yabansa, ina tuba gare shi, ina kuma neman gafara daga gare shi. Ina shaidawa babu abun da dacewa sai shi ta'ala shi shi kadai, kuma manzon Allah Muhammadu bawansa ne, kuma ɗan aikinsa ne, badaɗinsa ne, zababbensa ne, a cikin halittarsa yake. Allah ya turo shi a lokacin da ake kamfar manzanni. Allah ya fitar da mutane daga makanta saboda zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa mutane suna ji, da sun zama bebaye da kurame. Tsira da amincin Allah sabbata gare shi da girmamawa da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautata har ranar ƙarshe. Yan uwana musulmi, bayan haka ine muku wasiya ku ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai bashi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Duk wanda ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ya ishe shi. Lalle Allah mai kaiwa matuƙa ne akan al'amarinsa, ko mai isar da al'amarinsa ne duk inda ya ga dama. Al'amarin Allah kuma ya ishi kowa, kuma komai yana da lokaci, komai yana da ƙaddara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato kamalarsa ta kai matuƙa. Da shi ne aka haska duhu, da mutane suna cikin duhu. Kyan addininsa, kyan shari'arsa ya ba mu haske. Kuma duk wata kamala, duk wata cika Allah ya bashi. Kuma addinin manzo Allah ba abin da ya rage, ba wani abu mai muhimmanci mai amfani da annabi ya tafi bai faɗa ba. Musulmi, ku gane wannan. Duk abin da annabi ya kamata ya faɗa mana na addu'a ko na zikiri ko na ambaton Allah ko na salati ko me duka, to kafin ya bar duniya ya faɗa. Sahabbai suka ce babu wani alheri da annabi ya san da shi, in dai Allah ya sanar da shi, kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana shi. Kuma babu wani sharri da ya san da shi kuma bai gaya mana ba. Da haka ba wani abu sabo da wani zai kawo mana yanzu daga baya. Ya riga ya gaya mana, gashi a rubuce, gashi a littafai, ga Qur'ani nan ya ba mu 60, izu 60, babu wata ayar da aka tauye ta. Duk alheri yana cikin Qur'ani. Da haka kar wani da sunan addini ya kawo mana wani abu wanda wai ya ce wannan abu wai ya fi na annabi. Ɓata ne wannan, halaka ne wannan, tabewa ce, hasara ne. Allah da ikonsa ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya keɓance shi, ya girmama shi, ya ce ka isar da manzanci, saƙona da na baka, zuwa ga halittu ga baki ɗaya. Allah ya sanya annabi ya zama shugaban masu tsoron Allah, mai shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ya zama wajibi ne ga bayi su bi annabi, wajibi ne su bi abin da annabi ya zo da shi. In dai ga abin da annabi ya zo da shi, to baka da uzurin da zaka kauce wa abin da manzon Allah ya zo da shi. In dai da gaske kake kana son annabi, ka ƙi ka bi nasa, ka bi na wani. Ballantana ma ka yi da'awar cewa akwai wani abin da kake gani, wata shari'a da ta fi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya wajabta mana mu bi shi a cikin maganganunsa da ayyukansa. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Qul ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wannan umarni ne Allah tabaraka ta'ala ya bayar a cikin suratul Nur. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata surar, suratul Ma'ida, Allah ya dada ba da umarni, ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasula wahdaru. Wancan qul ati'u Allah wa ati'u Rasul, A wannan kuma wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. A waccan kuma Allah ya ce fa in tawallaytum fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Yan uwa musulmi, biyayya da aka ce wa mu yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to akwai biyayya da take lazumta mana mu yi abin da ya ce a yi mai. Daga cikin haƙoƙin Annabi akan mu, muna da Annabi yana da haƙƙi akan mu duk mu musulmi. Haƙƙinsa akan mu shine mu mai salati. Kamar yanzu wani ya ce maka haƙƙinka a kaina 2000 da ka bani bashi. Kenan Allah yana bin musulmi bashi. Annabi haƙƙinsa ne a kanka in dai kai musulmi ne kuma kana jin ka amfana da shari'ar Annabi, to ya kamata ka yi mai salati. Aka shar'anta mana mai mai salati dan ma kar mu ji wani nauyi. Allah ya ce to da ni da mala'iku duka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, da Allah da mala'iku suna yi wa manzan Allah salati. To sai an ce kai kai ya ku wanda ku yi imani ku yi mai sallama ku yi masa salati. Imam Ibn Kasir a cikin wannan aya ya ce abinda Allah yake nufi ya ba wa bayansa labari ne, shi Allah kenan, cewa ga matsayin annabinsa bawansa a wajensa, kuma yana da babban matsayi har a sama, ta yadda mala'ikun Allah ma suna yi mai salati. Wannan salatin da aka ce kai masa, mala'iku ma suna masa. Sannan waɗannan su ne al'alamul uluwi, halitta ta sama suna yi wa Annabi salati. Sannan ku kuma al'alamul sufli, duniyar da kuke ƙasa, mutane, aljanu, dabbobi da wane ne, an yi wa Annabi salati a sama, to kuma 'yan ƙasa ku yi masa. Ya ce liyajtami as-sana'u alaihi min ahli al-alamaini, saboda yabon da salatin ya haɗu ga annabinmu a sama an masa, a ƙasa ma an masa, an yi mai a sama, an yi masa a ƙasa, sallallahu alaihi wa sallama. Shine manufar cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda ku imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Imam Ibn al-Qayyim yayi bayani a cikin littafinsa mai kyau akan salatin Annabi. Yana cikin littafan da suka fi kowane littafi kyau kyau in dai mutum yana neman bayani akan matsayi da darajar salatin Annabi, nau'o'in salatin Annabi, yaya hikimomi da kalmomin aka fasa salatin gaba ɗaya, kowace kalma sai da aka faɗi ma'anarta. Shi koma cikin wannan littafi shi Jala'ul Afham fi salati was salami ala khairil anam. Yace ai abinda ayar take nufi, idan har Allah da kansa da mala'ikun Allah da kansu suna yi wa Annabi salati, to kuma ku yi ma Annabi salati kamar yadda Allah da manzan Allah suke mai salati. Haka ya faɗa. Yace saboda me? Saboda albarkar da Annabi ya zo muku da ita, da alherin da ke tattare da manzancin da ya ɗauko muku da shi. Yanzu alherin da Annabi ya zo muku da shi sai an taɓata lokaci a ce ku mai salati? Yanzu musulmi zai iya zuwa ya bar salatin Annabi ya je kama wani salati wanda ba Annabi ya ce ai ba? Kuma Allah da ikonsa kafin ya bar duniya sai ya koya wa mutane irin salatin da yake so a yi mai. Kaga maganin rigima kenan, maganin duk wata bid'a kenan ai. Yau da Annabi bai ce mana ga wanda yake so mu yi ba, tambayansa wani ya za mu karanta hadisin, ya ce Allah ya ce yana maka, a mala'iku suna yi maka, to mu ya za mu yi maka? In larabci ne ba wanda ya fi waɗannan ƙwarewa sahabbai, in basira ne wa ya fi su? Su kam suna gindin maganin ma, ai za su iya ƙirƙirar su ce gashi nan ka yi inducing ka tabbatar mana. Suka ce muna so ka koya mana yadda ake ma salati. Yayin shiru, mai riwaya yake cewa har sai da muka ji cewa wannan mai tambayar da ma bai tambayi Annabi ba. Ka duba dan a nuna maka shi salatin wahayi Allah ya yi tasarrufi a ciki, shi ma sai ya shiru ya jira mai Allah zai ce masa ya gaya wa mutane su yi mai salatin. Ya dan ɗauki lokaci ya ce ina mai tambayar nan da zo, Ce gashi, ce gashi nan, ga abin da za ku ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe salati Ibrahimiyya wanda muka faɗa. Wanda wannan duk a cikin salatan Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sun yi bayani, shine salati cikakke kammalalle, kuma a falala ya fi kowanne, dan shi kam ƙarara kai tsaye Annabi ya faɗe shi. Akwai sauran salatuttuka wanda suka zo da riwayoyi ingantattu daga sahabbai, za mu ɗauka za mu yi aiki da su, tunda su sahabbai ne. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Kuma Annabi ya koya musu, sun yi masa yana raye, ya ji ya tabbatar. To sai ya ce ga salatin da za a yi mashi, aka koya mana kamar yadda ya koya mutane karatun Qur'ani, ya koya musu yadda ake yin wannan salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku sani cewa yi masa salati, yi masa salati riba ce, kasuwanci ne mai riba ga wanda Allah ya masa rabo yana yi wa Annabi salati. Ka nutsu fa, na ce ka yi wa Annabi salati. Ka sani yi wa Annabi salatin nan ibada ne da za ka iya samun lada, za ka samu kusanci da Allah, ka samu ƙarin imani. Duk wanda yake so ya kasuwanci na kyawawan ayyuka tsakaninsa da Allah, to ya shiga kogin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Riwaya ta zo daga Imamu a Muslim, Allah ya masa rahama, daga Abdullahi dan Amr dan As, yace ya ji manzon Allah yana cewa duk wanda ya mun salati ɗaya, duk wanda ya mun salati ɗaya ɗaya, Allah da kansa zai masa salati guda 10. Ɗaya, kai kuma Allah da kanshi zai ma 10. Malam, me kake nema yau a duniya sama da Allah ya maka salati kai? In Allah ya taimake ka ya karɓi salatin annabinka, ya maka salati 10, me kake jira? Me saura? An samu tawfiki, an samu dacewa. Wannan yana nuna mana falalar yi wa manzon Allah salati. Wani salatin? Wanda aka koya muku. Wani salatin? Wanda ya zo a nassi. Wani salatin? Wanda yake cikin riwaya. Ba salatin da wani ya je yo mafarki ya kawo shi ba. A raba mu da na annabi a ɗora mu akan na wani wai fati. A'a, duk wanda ya wa annabi kishiya ba a masa kara, sai an gaya masa ko ya gyara ko kare gyara. Duk wanda ya ɗauko wata haja yana tallata ta, yana neman ya danne hajar annabi da sunan addini da wata bid'a, dole a yi mai bayani, bata ne. Kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin fin nar. Allah fa da kansa ya faɗa cewa huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Wai gara basar idan kai manzon Allah salati, Allah ya ce yana yi maka salati, mala'iku ma suna yi. Menene salatin Allah gare ka? Ya fitar da kai daga duhu na bata, ya ɗora ka akan hasken imani da shari'a, kuma ya maka rahama, dan shi mai rahama ne da tausayi da jin ƙai ga muminai. An ninninka mana lada ga duk wanda yau manzon Allah salati, an ninninka masa lada, kamar yadda malaman fiqihu suka yi ta bayani, suka ce shari'a ne duk lokacin da aka ce Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallam. Yace al-bakhilu man dhukirtu indahu, marowaci shine wanda aka ambace ni a wajensa bai yi mun salati ba. Ka roƙan masa, kai mai addu'a. Sauran annabawa ana so a yi musu salati da mala'iku duka a ware, na annabi daban, nasu daban. Ya zo a cikin Sahih Muslim Daga Yaqub ibn Zaid ibn Talha At-Taymiyyu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mai zuwa ya zo min wata rana, ya ce ka gaya wa mabiyanka babu wani bawa da zai maka salati guda ɗaya face sai Allah ya masa 10. Duk wanda yau manzo Allah salati ɗaya, Allah zai mai 10. Wani ya tashi ya ce tab, to ya Rasulullah, in dai haka ne ai ni duk rabin addu'o'i na ma gaba ɗaya kai zan bawa. Addu'o'i na da zan yi a yini kullum rabin su duk kai zan ta yi wa salati. Annabi ya ce a in shi ita. To wannan kaga yake nuna ma muhimmancin mutum ya zauna yi ta salatin annabi a matsayin zikiri. Dan wannan ya ce in dai Allah zai mun 10 idan na maka ɗaya, to ni kam rabin addu'a ta ta yi ne gaba ɗaya ko ta rayuwa ta gaba ɗaya zan yi ma. Annabi ya ce ƙwarai in shi ita, saboda ai Allah yana so, annabi yana so Allah ya yi wa wannan bawan salati ya tsarkake shi, ƙarshen ta mai shanta mai zai samu aljanna da rahmar Allah. Da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa sai ce a ya Rasulullah, to zan sa 2/3 addu'a ta gaba ɗaya, 2/3 gaba ɗaya kai zan yi wa. Annabi ya ce ƙwarai in shi ita an kaga dama. Sai wannan bawan Allah sai ya ce kai, in dai haka ne ya Rasulullahi, to ni bari in sa addu'a ta ta yi ne gaba ɗaya kai zan yi wa, na haƙura duk wata buƙata ta kai zan yi wa. Manzo Allah ce idan in ku kai haka sai Allah ya kare ka daga duk bakin ciki da damuwar duniya da lahira. Yakfika Allahu hamma dunya wa hamma al-akhirah. Da ranar da kai ne kana yi wa annabi salati gaba ɗaya, to sai Allah ya fitar maka da bakin cikin duniya da bakin cikin lahira. Ba kai ba ganin bacin rai da bakin ciki da zai cutar da kai, Allah sai ya kare ka, sai dai na kaddara. Yanzu jama'a dan Allah, duk waɗannan riwayoyi da wanda ban kawo ba dubun dubata gaba ɗaya a littafin ahlus sunna aka samu su. Yanzu wani mara tsoron Allah, mara albarka ya buɗe baki ya ce wai ahlus sunna wai ba sa son annabi, wai suna zagin annabi. Wanda a littattafan ahlus sunnan fa aka je aka karanto hadisan da ake bayani akan daraja da matsayin annabi. Amma mutum sai ya zo rufe ido, ya riƙe dogon carbi, ya bata bakinsa da gero da goro, ya daura rawani na munafurci, yana zagin ahlus sunna cewa wai ba sa son annabi, wai suna zagin annabi. Yanzu mutum mai hankali ba mai tabuwar ƙwaƙwalwa ba ya iya buɗe bakinsa ya kalli ahlus sunna ya ce wai ba sa son annabi, kawai dan sun ce kar a yi bid'a, kawai dan sun ce kada yi wa annabi kishiya, kawai dan sun ce lalle abin da ya zo a riwaya sahabbai suka faɗa shi za a yi, ba za a bi mafarki ba, ba za a bi son zuciya ba. Ka iya buɗe bakinka ba ka tsoron Allah ka ce wai ba sa son manzon Allah, wai maƙiya annabi ne. Kullum suna sallah suna salatin annabi, kullum suna wa'azi suna ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka ba sa son annabi, duk da haka maƙiya annabi ne. Ka ji tsoron Allah. Annabi yana da falala, annabi yana da daraja, annabi yana da kima. Baki ba zai iya bayanin iya matsayi da daraja da falalar annabi ba. Allah ya ce ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ka duba inda Allah ya sifanta shi a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi mai shaida ne, mai bushara ne, mai gargaɗi ne, kuma shine mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Annaba tauraro ce ko fitila ce mai haske. Yace kuma kai wa mu'minai albishir wanda suka bi ka suna da falala mai girman gaske a wajen Allah. Allah ya ce Muhammadu ba baban ɗaya ne ba daga cikin ku, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin sai dai Rasulullah, manzon Allah ne shi, kuma shine cikamakin annabawa. Wai me ma'anar cikamakin annabawa? Seal. In an ce seal, an rufe, ba wani annabi bayan shi. Me ma'anar ba annabi? Ba wanda zai kawo maka wani addini, ba wani wanda zai kawo maka wata shari'a, ba wani wanda zai kawo maka wani abu da zai ce za a samu lada da wannan in ba annabi ba.
Kana karanta Qur'ani amma baka ganewa. Shine ma'ana wa khataman nabiyina. Haka duk abin da wani ya kawo ba annabi ba ne ya kawo, matuƙar ba manzo Allah ne ya zo da shi ba, kuma baya cikin abin da annabi ya goyi baya a zo da shi. Ba sahabbai ba, ba khulafa'ir rashidina ba, ba za a karɓa ba. Komin imaninsa, komin iliminsa, komin ɗaukakarsa, komin walittakarsa, komin darajarsa. Kuma annabi tausayi ne Allah ya turo shi da jin kai ga talikai gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce ni na fi kowa daga cikin annabawan Allah mabiya a kiyama. Duk annabawan Allah na fi su mabiya. Kuma ya ce ni ne na farko da zan ƙwanƙwasa ƙofa a buɗe aljanna, ba wanda zai fara shiga sai ni da al'ummata. Hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce ni ne na farkon mai yin ceto a aljanna, in ce a ba da dama a shiga aljanna. Ya ce kuma ina shaida muku ba a taɓa gaskata wani annabi a duniya irin yadda aka gaskata ni ba. Duk annabawan Allah ni aka fi gaskatawa. Ya ce wa inna nabiyyan min al-anbiya, akwai wani annabi guda a cikin annabawa. Manzo Allah ya ce ba wanda ya gaskata shi sai mutum ɗaya. Ya gama rayuwarsa ba wanda ya ce ya yarda da shi, ya imani da shi sai mutum ɗaya. Annabi fa ba za su irgu mabiyansa da wanda suka gaskata shi. Wannan falala ce. Hadisin Imam Muslim. Manzo Allah ya ce na roki Allah abubuwa guda uku, ya bani biyu, ya hana ni ɗaya. Ya ce na roki Allah kada ya halakar da wannan al'umma tawa da yunwa da fari bisana, Allah ya hulika ummati bisana sana. Ya ce Allah ya ce mun karɓa. Na roƙi Allah kada ya halakar da al'ummata da nitsar da su da ambaliyar ruwa, a ce an halakar da su kamar yadda aka yi ruwan tufa na aka halakar da mutanen annabi Nuhu. Ya ce Allah ina neman alfarma al'ummata kada a mata haka. Allah ya ce an karɓa. Ya ce sai na tambaye shi tambaya ta uku, na ce ya Allah ina roƙon karkasa faɗa da jayayya, faɗa da yaƙi tsakanin al'ummata, musulmi da musulmi su faɗa. Allah ya ce a ban yi ba, ban bayar ba. Shi yasa ka ga gashi nan ana ta yi, wannan ya ɗau makami ya kashe wannan, wannan ya yaƙi wannan, wannan ya sai da wannan, wannan ya cinye wannan, wannan ya kaza. A wata riwaya ya ce na roƙi Allah kada ya sanya abokin gaba ya yi nasara akan al'ummata, wai a waye gari a ce maƙiya Allah sun danna musulunci gaba gaba ɗaya ya daina wani motsi har abada. Allah ya ce na karɓa, ba za a taɓa yin haka ba. Duk inda aka je aka dawo sai musulunci ya yi sama, ko ina raye ko ba na raye, ko kana raye ko ba ka raye, insha Allah li yuzhirahu ala dini kullihi tana nan. Waɗannan hadisai ne da suka yi mana bayani dalla dalla da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace an fifita ne akan sauran annabawa duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni a rubuce tun a wajen Allah, tun asali, tun annabi Adam ba a halicce shi ba, Allah ya riga ya tsara zuwa na. Kuma ina so in gaya muku farkon al'amari na addu'ar Annabi Ibrahim ne da bishara annabi Isa da mafarkin da mahaifiyata ta yi, ta ga haske da ta haife shi, ta ga haske ko ta yi mafarki, ta ga wani haske ya haska ga Sham gabaki ɗaya. Ya ce to ni ne wannan. An shar'anta mana yi mai salati a wurare da yawa, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cikin littafin Jala'ul Afham, sai da ya faɗi wuri sama da wuri 41. Akwai wasu ma da malamai suka faɗa ba shi ba. Ana yi manzon Allah salati in za a shiga masallaci, idan za a fita daga masallaci. Ana yi annabi salati sallallahu alaihi wasallam idan mai ladani ya gama kiran sallah, lokacin iqama, lokacin da mutum zai yi addu'a, ko yaushe ana annabi salati sallallahu alaihi wasallam, a tahiya, sallar jana'iza, a zikirin safiya da maraice, ranar juma'a ana so a yawaita yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mutane suka haɗu a wuri guda, kar su rabu sai sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Hudubobin juma'a ana yi wa annabi salati. Lokacin da aka rubuta sunan shi ana mai salati. Lokacin sallar idi Da kabarbarin idi ana masa salati. Ƙarshen addu'ar kunuti ana mai salati. In an hau Safa da Marwa ana mai salati. In an tsaya wajen kabarinsa ana mai salati. Lokacin da mutum yake cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa yana yin salati. Idan yana neman gafara Allah yana yin annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya aikata wani zunubi yana so a kankare mai zunubi, ya je ya ta salatin annabi. Da wurare daban-daban wanda musulunci ya yi bayani a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Abun bakin ciki, abun damuwa, bayan wannan bayanai da hadisai da suka zo barkace da riwayoyi da aka gaya mana ga irin salatin da sahabbai suke manzon Allah, ga irin wanda ya koya musu, wai sai a samu kuma wani ko wata al'umma ko wata jama'a su zo kuma wai da wani salati wai ya fi waɗannan salatan na annabi. Misali na farko, akwai salatul fati, akwai du'a saifi, akwai suna nan da yawa. Abun mamaki, to ba ma wai salatin annabi kaɗai ba, gashi nan ya zo a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, shafi na 96. Bari ku ji. Yace innal marratal wahidata min salatil fatihi ta'dilu kulla tasbihin waqa fil kauni. Yin salatil fatihi ƙwaya ɗaya daidai yake da duk wani salati da za ka yi a duniya gaba ɗaya. Da ka yi wancan gwanda ka yi wannan, da tsawonsa duk falas koma daga waye ne. Waqa fil kauni, duk tasbihi, duk wani tasbihi da za ka yi to bai kai salatul fati ba. Wa kullu zikirin, duk zikiri, wa kullu du'a'in, duk addu'a, kabirin babba ce, au sagirin ko karama. Yace wa ta'dilu tilawatal qur'an 6000 marra. Karanta salatul fati ɗaya daidai yake da karanta alqur'ani sau 6000. Yanzu dan girman Allah, wannan ba koran mutane ne daga karanta qur'ani su kama salatul fati ba? In har in ka karanta salatul fati ƙwaya ɗaya daidai yake da ka karanta alqur'ani sau 6000, to ina zaka je kan qur'ani? Wannan magana gata a cikin littafin. Yanzu ka je kasuwar Kurmi akwai Jawahirul Ma'ani, ka ɗauko ka buɗe, wani ya isa ya ce ba haka ba ne. Wannan shine Ahlus sunna suke cewa ku daina bautar da mutane da ƙarya, dan wannan ƙarya ce. Ba wani musulmin arziki da zai da akwai wani zikiri da wani ya samo shi daga mafarki wai ya fi alkur'ani wai su 6000 wai. A wani gurin ma suka ce in ka karanta da ka karanta ƙur'ani gwanda ka karanta shi sau ɗaya za a baka ladan sauka uku. Shi yasa ga in daurin aure ne Fatiha salatul fati, in wane ne Fatiha salatul fati, in wane ne Fatiha salatul fati. Wannan ko menene salatul fati ɗin nan? Ku yi mutane bayani, ku gaya musu gaskiya. Malaman bid'a, ku daina halakar da mabiyanku. Yanzu ku mabiya kun yadda ku karanta salatul fati cewa ta fi alkur'ani sau 6000? Kun yadda? Ku kun yadda? To wai me magana faɗa? Wai kar a ce wai akwai salatin da ya fi salatul fati, wai kar a faɗa. Ahlus sunna suna ta ƙoƙarin kawo salatul Ibrahimiyya, ruwayar Bukhari da Muslim, ana ta faɗa. Wai kar a faɗa, wai ai shiru. Mun faɗa muna maimaita, yawanci duk taɓargazar da kuka ji mutanen nan suna yi, wallahi a cikin littafansu yana da rubuce. Wallahi malam karanta suke suna zuwa suna da wannan itikadi. Kuma yau wani shehi ya zo ya karyata wannan magana, ya ce babu ita, gashi a rubuce. Amma abin da muke buƙata, ku bar na kowa ku kama na annabi. Yanzu na yi laifi dan na ce ka ajiye na fati ka bi na annabi? Na yi laifi? Kaddara yana da kyau, kaddara mai kyau ne, a zauna lafiya, kaddara mai kyau ne. Da kyansu da kyan na annabi wanne fi? Da wanda ya fito daga bakin manzon Allah da wannan salatul fati da aka ruwaito shi a mafarki, dan Allah wanne ya kamata ku sa musulmi su bi? To wannan ita ce da'awar Ahlus sunna, a dora mutane akan aqida ta ƙwarai.
Mutum ya zo ya ta faɗa dan an ce ayi salatin annabi na daidai, kai ta faɗa, ka ta bala'i, kai ta masifa. Anya kana son annabin da gaske? To me damuwa dan an ce ka ajiye na wancan? Shi alƙawari kuka yi shi zai baka aljanna, annabi zai baka ba? Ko ku kuna da wani ne wanda yake yana da matsayi sama da manzon Allah? Ku yi mana bayani mu sani, mu daina ɓata lokaci. Gashi a rubuce, wanda bai yadda ba yau ya je kasuwar Kurmi ya siyo littafin, yana nan. Akwai wani salatin ma da aka ce idan ka yi shi ya fi, wallahi ya fi ka yi azumin wata Ramadana gaba ɗaya. Wallahi shi ma yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Salati ne ɗaya, ya man azharal jamila du'a'u saifi. Akwai wanda aka ce ma ya fi zikirin da annabawa guda 70 za su yi gaba ɗaya. Shi sa muka ce idan aƙida ku ce, ku buɗe littafin ku koya wa mutane, a faɗa a duniya, ku yi sharhi, ku yi bayani don mutane su san suwa suke bi. Ilimi, ilimi, bincike shine ka gaya mutane abin da yake daidai. Kuma annabi ya fi ƙarfin, manzan Allah ya fi ƙarfin a ɗauko maganar wani a ce wai tasa wai ta fi ta annabi. To yanzu mu yanzu ya za wani irin addini ne wannan da za mu yadda cewa wai akwai abin da ya fi Ƙur'ani? Wai yanzu ku musulmi akwai abin da za ku bauta wa Allah da shi cewa ya fi Ƙur'ani? Akwai shi? Akwai wani mai hankali da zai yadda a kawo mai wani abu da ya fi Ƙur'ani ya yi wa Allah bauta da shi? To a mana bayani me ake nufi da wannan? Babu wani abin da ya fi Alƙur'ani, babu. To wannan ya sa malaman Ahlus sunna suke cewa su ‘yan bid'a sun fifita wasu akan annabi. Ai duk wanda ka ce maganarsa ta fita annabi, to shi din ya fi annabin ai. Kun fifita wasu akan annabi, kun fifita wasu akan sahabban annabi, da annabi da sahabbansa duk kun fifita wasu akan, saboda me? Kun ce karanta wata addu'a da wani ya ruwaito ta fita abin da annabi ya yi da sahabban shi. Sannan shi annabi an ruwaito kullum yana da wani wuridi dare da rana na Qur'ani. Wuridi, ka san wuridi ko? Abinda ka ɗora wa kanka wani kaso da za ka rinka yin shi kullum na Qur'ani. Inda akwai wani abu da ya fi Alƙur'ani da annabi ya mai da shi wuridinsa kullum yana yi. To shi kansa annabi a wajensa ba abin da ya fi Qur'ani. To wani addini ne wannan za a ce mana ga abin da ya fi Qur'ani? Wannan shine sirrin magana, dan saboda mutane su gane, su gane. Ka zo ɗaura maka aure a ce salatul fati, kakka yadda. Kakka zo masallaci sallah, idan sallah liman yana juya fatiha salatul fati, juya ka tafi, dan bid'a ne. Ka je ka samu wani masallaci kai sallah. Dan sai an fara musu keke da keke tukunna. Wannan bautar da mutane ne akan bata da rashin ilimi da rashin ganin kimar annabi. A wannan janibin na manzon Allah za mu yi ta bugawa ne. Ku daka mu daka, haka za mu yi ta yi. Ku faɗa mu faɗa. Allah sai ya bayyana hujja da dalili. Ba kara, ba ɗaga ƙafa ga duk wanda ya taɓa annabi ko ya goyi bayan mai taɓa annabi. Kuma duk wani shehin da bai yarda da wannan bayanin ba, ya fito da yi bayani. Ya ce a'a, wannan bayanin kuskure aka ai mai littafin ba sahabi ba ne. Ai wanda ya ruwaya ai ba sahabi ba ne, ai ba annabi ba ne. To ku fito ku ce kuskure yayi, ba daidai ba ne, da haka ai muku afuwa. Ku ce salatin annabi ya fi na kowa, kuma annabi ya fi kowa, ba ƙarya ba. To shi wanda aka sauka mai salatin annabi nan, annabi ne ko salatul fati ɗin nan, shi annabi ne ko kuma sahabi ne ko waliyi ne? To in dai annabi ne, to mun yadda abin da aka sauka masa Qur'ani ne. To wani annabin? Saboda in dai wahayinta aka yi, to wahayi ba a yin saukowa. In dai wahayi ne da zai a ce yana da darajar Qur'ani, to sai annabi. In waliyi ne kuma, akwai wani waliyin da ya isa ya kawo wani abu har da za a gwara shi da annabi? Ana magana annabi, kana magana wani wali. Waye wali? Ai ana magana manzo Allah, ai ba a kiran wani wali, ai babu shi ai.
Wane mutum? To da wace ƙofa? Babu. Ku ji falalar salatin annabi. Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce in dai salatin annabi ne wannan wanda aka ce ai yana da fa'idoji da riba da musulmi ke samu. Na farko, duk wanda yayi ya misalta umarnin Allah ne. Yanzu akwai wanda ya isa ya ce wai kai salatul fati ka misalta umarnin Allah? Ina Allah ya ce ai? Kuma da awa cewa fa tana cikin Qur'ani kafirci ne. Saboda me? Ka ɗauko abin da babu a cikin Alƙur'ani ka shigar da shi. Ɗayan biyu ne: ko dai mu ce Ƙur'anin da Allah ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka rubuta shi kenan bai cika ba. Dan yanzu duk Qur'ani ga sunan muna gani, da wanda muke saya a gidanku, da wanda muke saya a kasuwarku, da wanda muke saya a kaza, duk babu a ciki. To ya aka yi ta zama tana cikin Qur'ani? To in ba haka ba kenan Qur'anin ku daban ne. In ku shine, to ka daina yin ƙarya, kada yara su gane kai maƙaryaci ne. Ko kusa kusan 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 Qur'ani ma bata yi, ballantana a ce wai daidai take da Qur'ani. Ballantana wai dan saboda rashin kirki wai mutum ya ce wai ya fi Qur'ani wai sau 6,000 wai. Duk takafuna, duk wani kewaye kewayen da wani mai sharhi, dan wani naji wani malamin bid'a yana ta bayani, iya ta kewaye ya ke to ai bayani yadda ake yi in ka zo can shine yanzu kamar ruwan turare da ruwan drum, kowa ya san ai drum ɗaya ai ruwansa ya fi amfanin ruwan turare, amma kowa ya san ka kawo turare guda ɗaya cikin kwalba ɗaya daidai hannunka ya fi wannan. Ka ji shirme da rashin hankali da wauta da shirbici. Ana maganar ilimi. Musulmi, ku so annabi da gaske, ku daina ƙarya. Musulmi, ku ƙaunaci annabi, ku yi da gaske. Kuma duk wanda zai salati ya zauna yana neman Allah ya bashi lada. In dai wanda Allah ya ce ayi ne, sallu alaihi wa sallimu taslima, to kai wanda yake cikin riwaya. An raba ka da haddasa haddasa, a haɗa ka da mafarki. Salatin annabi sababi ne na samun ceto. Salatin annabi yana bawa bawa kariya. Salatin annabi yana ɗora mutum akan hanyar aljanna. Wanda duk ya kuskure kuma, haka malamai suka faɗa, ya ƙi yin salatin annabi, to ya hawa wata hanya ta ɓata. Salatin annabi yakan sa Allah ya yabe ka, na yi bayani. Salatin annabi dalili ne da zai sa Allah ya soka, manzo Allah ya soka, bayan Allah na ƙware su soka. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa yana cikin aƙida ta ahlus sunna ƙaunar annabi, san manzon Allah, a haɗa kuma da aiki. Dan ka ce kana son sa, to yi mai salati. Mun gaya muku wuraren da ake wa annabi salati, kuma yi wa annabi salati ana samun matsayi da ɗaukaka a kai. Amma fa ku yi wanda yake a cikin riwaya, kar ku bari a ɗora ku akan ɓata. Duk wanda zai ce ba mu aya, ba mu hadisi, yi mana bayani wani malami ne magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai wannan magana da kai. Haza wassalam. Wannan shine sababin fitina, kawo wani abu da babu shi a cikin addini ka ce sai an yi. Ya Allah, ka ɗora mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna, ka raya mu akan sunna, ka sa mu zama ahlus sunna. Allah, ka sa masu riko mu zama masu riko da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya Allah, ka raba mu da yau manzo Allah kishiya, ko a zahiri ko a ɓoye. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya bamu damana mai albarka. Allah shi bamu damana mai albarka. Allah ka saukan mana da ruwa, har yanzu amfani bai gama nuna ba, ruwa kuma ya fara tafiya. Da haka mu tsananta addu'a da roƙon Allah, Allah ya ci gaba da bamu ruwa dan kada yunwa ta same mu da fari. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya mana arzikin zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Duk abin da zai kawo zubar da jini, duk abin da zai tada hankalin wani, duk abin da zai jefa mu cikin tashin hankali, Allah ka kare mu da karewarka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a wannan jiha ta mu ta Kano. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka raba mu dukkan fitintunu, ka raba mu da dukkan tashin hankali. Ya Allah, ka inganta mana kasuwancin mu, ka karfafi yan kasuwar mu, ka karfafi ma'aikatan mu na gwamnati, ka karfafi jami'an tsaron mu. Ya Ubangiji, ka karfafe mu gabaki ɗaya. Allah, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da talauci, Ka raba mu da fari, ka raba mu da fadawa cikin tsananin buƙata. Ya Allah, abin da yake nema ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Ya Allah, abin da yake nema ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Ya Allah, wannan tsada da muke fuskanta a wannan ƙasa, Allah ka takaita mana. Allah ka bawa cewa gabanin mu tunani na ƙwarai, su tuna ya za su sauƙaƙa wa talaka. Allah ka ba su ikon tunanin da za su sauƙaƙa wa talaka. Ya Allah, ka yaye mana bala'i, ka yaye mana musiba, ka yaye mana sharri. Wanda duk suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ka sa aljanna makomarsu. Mu kuma Allah ka kyautata rayuwar mu, ka inganta rayuwar mu, ka sa mu gama duniya lafiya, ka ba mu rayuwa mai kyau a duniya, ka ba mu rayuwa mai kyau a lahira, ka kyautata mutuwar mu, ka kyautata numfashin mu, ka kyautata motsin mu, ka kyautata neman mu. Allah ka sanya mu masu albarka duk inda muke. Allah ka haɗa kawukan musulmi, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka raba mu da dukkan fitina, ka raba mu dukkan tashin hankali, ka raba mu dukkan damuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa qumu ila salati.